Hello everyone, ka tsaya ka kalli wannan bidiyon just na minti 1. Akwai wani kalma da muke yawan mu amfani da shi, muke kaman zagi, amma bari rubuta mana ku gani. Wannan kalman bastard. Me ake nufi da wannan kalman? Bari in faɗa muku: bastard. Bastard. Idan mun ɓata da mutum ko kuma ya sai mu zage su, mu ce bastard. So me ake nufi da wannan bastard ɗin? Wannan kalma ne wanda yake nufin bastard da Turanci yana nufin a person who is born by an unmarried woman or a harlot. A person that is born by an unmarried woman. Unmarried woman yana nufin matan da mutumin da aka haife shi ba tare da baba kenan ko wanda maman shi ta zamanto ba ta yi aure ba. Kun gane? An haife shi ba ta hanyar unmarried woman, wanda ba ta yi aure ba, or a harlot. Harlot anan yana nufin prostitute, wato wanda karuwa kenan ko. So bari ce bastard yana nufin a person who is born by an unmarried woman or a harlot. So harlot anan yana nufin kamar prostitute. Unmarried woman yana nufin matan da bata da aure. Kun gane ko? So mutumin da matan da bata da aure ko kuma harlot ta haife shi ana kiransa bastard. So abin da yake nufi kenan. Ko kuma in ce muku mutumin da bayi da baba, an haife shi ba tare da baba. Kawai dai kawai kun gane abin da nake nufi, bana son wani zurfawa dai. So ma'anan bastard kenan, mun sha muna faɗa. So bastard, ka ce bastard child ko kuma makamancin haka, yana nufin wato maman shi ba ta haife shi ne ta hanyar ko ta haife ta ta hanyar aure ba. Kun gane ko? So I hope kun understanding kuma wannan ya helping namu, saboda haka sai ma wani haɗuwa wani bidiyo na gaba.